Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
A ƙofar gida ya kafe mashin ɗin shi, ya ja ya tsaya da nufin ya ga shin da gaske Jibril ɗin zai kawo ta? Yana zaune a kan mashin ɗin ya hango motar ta shawo kwana. Tun daga nesa ta hango shi zaune a kan mashin, ko ba a faɗa mata ba ta san su yake tsumayi. Da sauri ta tsaye da Jibril, "Tsaya nan Jibril, sauke ni nan, in ya so sai ka juya, ma haɗu a makaranta." Ya ce, "Ni ko da ina so mu je in ɗan sha ruwa a gidanki, saboda ina jin ƙishi." Ta ce, "Ruwa ka yi haƙuri Jibrin, wancan mutumin nema na yake da tijara, saboda wancan tsinannen gidan mai kama da kufai yake son tada min hankali, har yake haɗa ni da iyayena. To ka bar ni zan san yadda zan yi da shi." "Haba, ko da na ji, shi yasa na ce miki ba sa'an aurenki ba ne, saboda ɗan ƙauye ne bai waye ba, tafiyar ku ba za ta zo ɗaya ba." "Babu ruwanku Jibril, bar ni da shi, ai tun da shi ne ni ma ni ce." Suka yi sallama da Jibril ya fita ya koma baya, ita kuma ta tuƙa motar ta iso gida. Ta fito kai tsaye ta shiga gidan ba tare da ta ko dube shi ba. Dariya ta kusa ƙwace mishi amma ya gimtse. Wato sai ka zamo ɗan iska kenan za ku daidaita da mutane. To in ko haka ne zai aro rigar muzurai ya yafa tunda ya kula muzuran na cinta. Tunanin da yake nan a zuciyar shi. Ya shiga ciki ya haɗa ruwan wanka ya yi ficewar shi zuwa dubo aikin ginin sabon gidan shi. Yana ta zagayawa yana yaba aikin da kuma yaba tsarin da aka yi wa gidan. Tsari ne na mace ɗaya amma mai sashe kusan uku, daidai da yara sai da aka ware masu sashensu daban. Babban gida ne mai kyau da tsari. Saura kaɗan a ƙarasa don har rufi an yi. Filasta da jawo wuta kawai ya rage. Ya gama zagaye gidan ya fito da shirin wucewa. Yana cikin rufe ƙofa ne wayar shi ta yi ƙara. Ya ɗauko ta ya duba sai ya ga lambar waje ce. Bai ɓata lokaci ba wurin ɗauka ba. "Hello, salamu alaikum," ya faɗa. "Amin wa alaikum salam Abdallah." A take ya shaida muryar abokin shi Mahe da ya tafi Dubai sati 2 da suka shuɗe. "Ah, Mahe, sai yau ka tuna da ni? Ya Dubai ɗin? Ban mance da kai ba, dama yanzu ɗin ma kamawa ta yi, kiran emergency ne. Ka san abin da ya sa na kira ka?" Ya ce, "Sai ka faɗa mutumina." "Wallahi wata na gani a garin nan tamkar Sadiya, kwabo da kwabo." "Ba dai a Dubai ɗin ba Mahe?" "Wallahi a Dubai fa, abin ya bani mamaki, domin kuwa ita da wani hamshaki na gansu sun shiga wani hotel. Wallahi Mahe ita ce, dama na neme ta na rasa, yanzu haka cikin jajenta nake." "Kenan dai ita ce ɗin?" "Eh, ita ce." "To ai ni abin da na ɗauka kama ce kawai, don na san kuna tare." "A'a, ba ma tare Mahe, wani sanadin ya ratso mana, amma don Allah Mahe ka yi min ƙoƙarin binciko min ita. Insha Allah gobe goben nan zan soma ƙoƙarin samun biza, zan iso Dubai very soon. Kar ka damu zan binciko maka, amma ka yi gaggawar samun biza, duk da dai ni zan ƙara sati ɗaya. Na gode maka Mahe, wallahi ka taimake ni." "Babu komai, sai ka zo ɗin." Suka yi sallama. Ya dira wayar daga kunnen shi inda ya tsorawa ƙasa ido. Me ya kai Sadiya Dubai? Ita da waye aka gansu? Kuma wai a hotel? Gaban shi ya ba da dam. Me ya haka kuma? Kishi ya taso mishi, yana da kishi matuƙa sosai, sai dai ya san duk yadda aka yi ba ta da laifi a komai ma, amma yana jinjina abin da ya kai ta Dubai. Da sauri ya buga mashin ɗin ya bar ƙofar gidan. Tun a cikin daren ya soma fafutukar samun biza, inda aka yi mishi alkawarin samunta a gobe. In ya so sai ya tashi jibi, kwana 2 kenan. Da murnar shi ya iso gida, bai kula da maganganun Talatu ba wanda take yi ciki-ciki. Haka ya kwana yana tufka da warwara. Da gari ya waye yana ji Talatu na cewa ita ta wuce makaranta. Bai bi ta kanta ba saboda yanzu ba ta ita yake ba. Ta ja motar ta ta yi makaranta. Shi ma ya yi shirin shi ya nufi kasuwa, inda ya soma shirin tashi zuwa birnin Dubai, inda ya bar komai a hannun yaron shi. Ya kuma sanar da shi zai je Dubai, su kula da komai. Da ya je ga Inna ma ce mata yayi zai yi tafiya ta kwana 2. Bai gaya mata inda zai je ba saboda ta san kayansu ba a ƙetare ƙasa.
Ta yi mishi addu'a tare da fatan alheri. Talatu ma ya dai faɗa mata zai tafiya ta kwana 2 ko 3 yadda hali dai yi. In ma idan ka je ka yi zamanka a can, na san kafin ka dawo har ƙiba sai na yi, cewar ta. Ya ce, ni dai addu'a nake buƙata ba wai tonon zance ba. Allah ya kiyaye hanya, a gaida su. Haba wannan da ma Hayatu aka sa maka suna wallahi. Ta tashi ta bar mishi falon. Bai damu ba shi ma ya shiga ya haɗa 'yan kayan da zai buƙata a can. Washe gari ya yi mata sallama har ma da makocin shi Malam Lawan. Karfe 12 na rana suka ɗaga sai birnin Dubai. Ni kuma jarumi El Najib na ce matafiya a dawo lafiya, amin. To masu sauraro, mu dai koma Dubai ɗin. Jaye take da jakar kayanta, ya dube ta, ya fahimci da gaske take tafiya za ta yi. Wai da gaske Sadiya guje min zaki? Eh mana, ai ba tare aka halitta mu ba ko? Ya ce, kusan haka, sai dai ke an halitta ki domin ni. Ta ce, ashe ko za ka mutu baka cimma buri ba, don yau wallahi a yau ko a ƙasa ne sai na koma gida. In dai haka ake yi a samu kuɗi, to na zaɓi talauci ya kashe ni, in dai ban kauce wa faɗar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na zaɓi tsare mutuncina da na ɗiyana da namijin da na bari, da dai in biye maka akan abin da ka sanar da ni. Saboda ni kaina ko jin daɗina ba zan ƙunsa wa mutane da yawa baƙin ciki ba, ɗiyana ba za su yi kaico da ni ba, ta kasancewar su ɗiyana ba, mijina ba zai yi kaico da ni ba, ta kasancewar shi mijina ba, iyayena ba za su yi kaico da ni ba, ta kasancewar su ɗiyarsu. Na zaɓi in mutu wurin kare musu martaba da mutuncinsu. Don haka ni na tafi, ina godiya da karamcinka. Ya sha gabanta yana faɗin, rufe min asiri don Allah in mai da ke inda na ɗauko ki. Idan kin fita ki je ina, ke da ba gari kika sani ba. Ta ce, matambayi ai baya ɓata. To a nan dai za ki ɓata, tambayar kuma ba za ta yi miki amfani ba. Yi min arzikin zuwa gobe sai in mai da ke gida. Ta ce, a'a, ka bar shi kawai, bana jin zan kuma kwana a garin nan. Ban san haka ba wallahi da ban zo ba. Amma babu komai, kwalba ce ta cuce ni tunda ta san business ɗin ta kuma turo ni. Sai yanzu na gane kowace ce kwalbar da sana'ar da ta runguma. To na yafe, talauci na bai sa ni na zurme ba, bare ya hallakar da ni. Oh my God. Sadiya, haka kike da taurin kai? A'a, ba haka nake ba, kai ne dai ka ɓullo min ta wannan hanyar. Ya sa ka ga taurin kaina, amma bani da taurin kai in dai ba a saɓon mahalicci ba. To na ji na yadda, amma ki haƙuri zuwa gobe sai mu wuce. Ina ganin nisan gobe tamkar shekara. Idan ba za ka samu damar zuwa a yau ba, to ni zan tafi sai in ce maka sai ka taho. Bisa dole ya aje zaɓin shi ya bi nata, suka haɗo kaya suka baro hotel ɗin ba don kuɗin shi da ya biya sun ƙare ba. Sai fa yana kan bakan shi kuma kamar yadda ya faɗa mata babu abin da aka taɓa jarabtar shi face ita ɗin, haka kuma bai taɓa neman wani abu ya rasa ba. Haka kuma idan dai har kuɗi na magani to sai ya mallake ta ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa. Sai yanzu yake ganin wautar shi wanda manufar zuwa Dubai ɗin shine ya cimma burin shi, sai gashi wankin hula zai kai shi dare har yana shirin kai shi safiya. Sam ba zai yiwu ba, alƙawari ne shi da zuciyar shi ba zai taɓa hana ta abin da take so ba, sai dai ya sake sabon shiri da sabon lale. Da haka suka iso filin jirgin wanda aka sanar da su da akwai jirgin da zai sauka a yau wanda shi zai ɗauke su ya mai da su. Suna zaune daga cikin rumfar da ke filin jirgin inda idanunta ƙyam a kan jiragen da ke cikin filin. Zuciyarta ta yi nisa cikin binciken al'amura, inda shi kuma ƙuda ya zuba mata ido. Yana mamakin kanshi da barikin shi da har ya bar yarinyar ba tare da ya cimma muradin shi ba. Yasa aka kawo musu ɗan abin sanyi, ice cream da lemu. Ko ɗaya bata amsa ba, sai dai shi ya sha abin shi. Zaman awa 1.5 suka soma jin kukan jirgi. Akan idonsu jirgin ya sauka inda fasinjojin da ya ɗauko suka soma fitowa. Idonta ƙyam a kan shi, gabanta ya yi wani irin sarawa. Abdallah a Dubai? To me ya zo yi? Ta miƙe da nufin isa inda yake. Sai kuma ta tuna idan ya tambaye ta me ta zo yi Dubai ta ce masa me. Ita kanta bata yarda da kanta ba bare Abdallah. Don haka sai ta koma ta zauna, gabanta na ci gaba da bugu. Tana kallo Abdallah ya yi waya, bata dai ji abin da yake faɗa ba saboda akwai 'yar tazara a tsakaninsu. Tana kallo ya gama wayar inda ya shiga mota. Ta bar filin jirgin da shi. Ta sauke ajiyar zuciya sai ta ji hawaye ya biyo idanunta. Ta daɗe bata saka shi a idonta ba sai yau. Inda ya zo mata da wani irin sauyi mai ban mamaki. Son shi da ƙaunar shi suka dawo mata sabo gal.
Bata iya tantancewa a wani hali take ba har ta ji ana kiran matafiya. Suka miƙe ita da ƙuda suka shiga cikin jirgin. Minti 30 suka cira jirgi ya tashi suka yo gida. Tabɗi jam. Ko da ya sauka filin jirgin sai ya kira Mahe ya sanar da shi ya iso. Da yake gari ne da aka ci gaba, in dai za a yi maka kwatance to ba za ka kasa gane inda aka kwatanta maka ba, saboda komai a rubuce ke. Don haka ya yi mishi kwatance kai tsaye ba tare da ya sha wuta ba, ya gano hotel ɗin da Mahe yake. Mahe ya sako ya kama mishi ɗaki. Bayan ya ci abinci ya dubi Mahe ya ce, tashi ka kai ni inda ka ga Sadiya. A'a sarkin garaje, ka bari ka huta mana. Ya ce, a'a kai ni kawai Mahe, babu wani hutu da zan yi. Ita kurum ta kawo ni garin nan. Ok, babu damuwa, tashi mu je in kai ka hotel ɗin da suka sauka. Suka miƙe suka nufi hotel ɗin, sai dai rashin sa'a wai a yau suka tashi suka koma gida. Duk yadda suka so jin wani abu ko ƙarin haske ga Larabawan masu hotel ɗin kan waye Sadiya ta zo da shi, abin ya citura, saboda ba su san komai akan shi ba illa dai abokin hulɗarsu ne. Sai dai an ba su shawarar su garzayo filin jirgin mai yiwuwa su cin masu. Da sauri suka iso filin jirgin. A nan ɗin ma babu sa'a, domin kuwa har jirgin ya tashi. Ya dafe kanshi, idon shi ya kaɗa, hankalin shi ya tashi, ya dubi Mahe ya ce, Mahe, me abin yi? Haƙuri shine abin yi, ina ga idan ka koma gida za ka iske ta, amma ina ga ka kira wayarta mana. Wayarta ba ta shiga, na daɗe ina neman layinta ba na samu. To ai mai yiwuwa lokacin da kake kiran wayar tana nan, kaga ba za ka same ta ba. Amma yanzu idan ta sauka dole za ta buɗe wayar. Ko kuma ka san abin da za a yi? A'a, sai ka faɗa. Bari na tuna ina da ƙanin mamarmu a filin jirgin da za su sauka. In ya so sai in ba shi kamannin su. Tunda aiki yake a wurin sai in faɗa mishi neman su ake, ya sa a gano maka inda za su sauka. Ya ce, aiko da ka taimake ni Mahe. Ya ce, kar ka ji komai. A take Mahe ya zaro wayar shi ya kira ƙanin mahaifiyar shi da ke aiki a filin jirgin ya sanar da shi a cikin jirgin da zai sauka nan da awa ɗaya akwai wani mutum baƙi mai kaurin jiki da kuma wata mace fara mai ɗan tsawo. Ya dai bada kamanninsu a zuwan waɗanda ake nema a sirrance. Don Allah a bi su a baya a ga inda za su sauka. Kar ka damu my son, zan sa a cika maka aiki insha Allah. Ya ce, to na gode uncle. Sai na zo. Suka yi sallama. Abdallah ya dubi Mahe, gaskiya kyanka aikin CID Mahe, don kana da ƙwarewa a harkar bincike. Ayya, sai dai kuma aka yi sa'a na zaɓi yin kasuwanci. Suka yi dariya tare da tafawa. Na fa gode sosai Mahe, Allah ya bar mu tare. Amin. Ai taron kenan, ni ma ban san ranar da za ka yi min ba. Gaskiya ne, to Allah ya kawo ranar da ni ma zan yi maka halarci. Daka suka koma hotel ɗin suna tona abin da ya faru. Ni ko in har ba zan yi karambani ba Abdullah, me ya zafi da har kuka rabu da Sadiya bayan ingantacciyar ƙaunar da na sani a tsakaninku? Ya ce, Mahe, kaddara ita ce ta raba mu ba da son ran ɗayanmu ba. Ya ce, ta yaya? Abdullah ya ce, Mahe, Allah ya sani ba mu taɓa son wani abu ba, ni da Sadiya tamkar yadda muke son junanmu. Ko a mafarki ba mu taɓa kawo za mu rabu ba. Sai dai matsala ɗaya da aka samu ita ce mahaifiyata ba ta ƙaunar Sadiya saboda wani dalili mara tushe. A lokacin da na shiga halin babu sai suke ganin tamkar ita ce Sadiyar ba abokiyar arzikina ba. Har ma innar take danganta rashina da wai Sadiyar. Ni da na san samu da rashi duka abu ne na Allah. To in gajarce maka zance Mahe, sai da inna ta yi min attack ɗin sakin Sadiya, ta kuma aura min Talatu. Tsohuwar yarinyar nan da ta liƙe maka? Ya ce, ita fa yanzu haka tana nan sai takun saƙa muke ni da ita. Mahe ce, amma ban ji daɗi ba wallahi, to kar mu yi abu a cikin duhu. Ko dai wanda yake tare da Sadiya mijinta ne. Gaban shi ya sara, ba na zaton haka Mahe, domin kuwa ina ji a jikina babu yadda za a yi Sadiya ta auri wani namijin. Kai, ba na zaton haka Mahe. To Allah shi kyauta, amma iyayenmu suna yin wani abu wanda bai dace ba, musamman uwar miji ta saka wa matar ɗanta ido har ma ta nemi shiga tsakani. Iyaye iyaye ne, babu yadda za mu yi da su face addu'a. Allah ya zaɓa alheri a tsakaninku. Amin ya Allah. Da haka suka bar batun suka shiga wani daban. Ko da ne kuma jarumi El Najib na ga sun bar batun sun kama wani. Sai na bar su na dawo Najeriya. Na sauka a Bakar Gada domin na ga yadda bincike yake tafiya.
Bincike ya soma kankama a garin Bakar Gada. Duk wata kafa ta TV an baza hotunan Mansura inda aka ɗora lada mai tsoka ga duk wanda ya ganta. Haka su ma waɗanda sarki ya turo aikin binciken ba su zauna ba. Sukan zaga lungu da saƙo na cikin garin Bakar Gada da hoton Mansura suna nuna ko za a dace da wanda ya santa ko ya ganta. Sai dai har tsayin kwana 5 babu wanda ya ce ko mai kama da ita ya sani. Mai nema ai bai kamata ya gajiya ba, don haka ba su ƙosa ba. Saboda kowannensu so yake a ce shi ne ya yi silar gano Mansura ɗin. Don haka sai suka sake bazama har maƙotan garin na Bakar Gada. A cikin kwale-kwalen da ya kawo ɗaya daga cikin masu binciken a wani ɗan ƙauye mai suna Basu, ya ɗauko hoton ya nuna wa mai tuƙa kwale-kwalen ya duba sosai. Ko ka san ta? Ya ce, aiko wannan matar na taɓa ganinta ta zo nan. Ni da kaina ma na tsallakar da ita daga ruwa, sai dai ban san inda ta nufa ba don a lokacin har da goyonta na jinjira. Ya dube shi ce, tabbas ita ce, wallahi ita ce. Taimaka don Allah ka nuna min inda ka sauke ta don akwai ladar kuɗi masu yawa ga duk wanda ya samo inda take ko ya nuna inda take. Mai kwale-kwalen ya ce, tabbas kwana 3 da suka wuce wallahi ni na tsallakar da ita. Sai dai har ga Allah ban san ina ta dosa ba. Kuma kuɗin na da yawa ko? Sosai ma kuwa. To in haka ne ranka shi daɗe, ai sai in yi maka jagora mu shiga neman ta ko? Don yanzun nan ma da na fito, nema na fito, kaga kenan an yi kai da kai. To bari in kaɗa kwale-kwalen inda na kai ta. Allah ya sa kar in yi wahalar banza, ya faɗa cikin rashin tabbaci. Kar ka damu, ni kaina zan yi murna idan kai nasarar samun wannan baiwar Allah, domin ko ni ma zan samu kasona mai tsoka. To Allah ya sa mu dace. Ya amsa da amin ya Allah. Suka tafi yankin da ya sauke Mansura. Cikin sa'a suka isa ƙauyen, suka soma cigiya, sai da shiru wai malam ya ci shirwa. Haka suka yi ta bi kusfa-kusfa suna nuna hoton Mansura. Cikin sa'a wata mata ta ce, ƙwarai kuwa ta ga Mansurar kwana 3 da suka wuce da idonta, ta ganta tare da goyonta na jaririya. A ina kika ganta ta shiga? Gidan wa take? Ba ni ta tambaya ba. Ni dai na ji tana neman gidan, ko ma wa ta ce sunan shi? Na dai manta. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, gaskiya na manta, amma bari in kira muku Jaku. Ita ta tambaya mai yiwuwa ta iya riƙe sunan wanda ta tambaya. Yauwa kira mana ita. Ta shiga gidansu mai zagaye da haki. Ta kira wata tsohuwa ta ce, yauwa Jaku, matan nan da ta tambaye ki kwana 3 da suka wuce, shin gidan wa ma take nema? Ta ce, awu, to gidan ɗan Alhaji ne take nema ai. Ina ne gidan ɗan Alhajin baba? Ayya, ai ya daɗe da mutuwa, ita ma bata san ya mutu ba. Na yi mamaki ma da ta ce shi take nema, kuma ai na faɗa mata ya daɗe da mutuwa. To baba, ina kika ga ta yi bayan ta ji shi ɗan Alhajin ya mutu? Eh to, gaskiya ban san inda ta yi ba. Na ga dai ta koma tashar abin ruwa. Ina jin ta koma inda ta fito. Dama ba 'yar nan karkarar ba ce. Ta ƙara tsawo, in ji mai kwale-kwalen. Yanzu baba ba za ki bincika mana ko a cikin gidajen karkarar nan ba? Yo ai ta tafi ɗana. Ba ta tsaya ba, na face maka ɗan Alhaji ta zo nema. Da ta same shi to da tabbas da na kai ku inda take. Ina ne gidan shi ɗan Alhajin? To ku zo in kai ku. Sai dai fa a yanzu gidan daga jikokin shi sai ta taɓa kunne. Eh, mu je baba. Me yiwuwa mu sami wani abu da zai ba mu haske a kai. Suka tafi har gidan na ɗan Alhaji. Aka yi sallama da wani matashi suka gaisa. Da Allah tambaya muke, ko kun yi baƙuwa a gidan nan? Eh, ƙwarai ko mun yi baƙuwa. Ta zo ta ce ɗan Alhaji take nema, wanda a yanzu ya daɗe da barin duniyar. To ko ta faɗa muku ita wace ce? Eh to, wannan ne ban sani ba, saboda ba da ni ta magana ba. Da magajiyata, yayata, suka yi magana. To yanzu ko kun san inda take? Eh, tana nan gidan. Alhamdulillahi, in ji mai kwale-kwalen. To a yi mata magana don Allah. To shi kenan. Ya shiga cikin gidan inda murna ta kama su. Allah ya yanke musu wahala. Ya fito daga gidan ya dube su ce, kun ji ashe wai sammako ta yi ta bar gari. Na kuma tambaye su ko ta faɗa musu daga inda take da kuma inda za ta dosa, suka ce ba ta faɗa musu ba. Shi kenan murna ta koma ciki. Ina ga mu koma tashar abin ruwa, mu tara masu abin ruwa, daga cikinsu za mu samu wanda ya ɗauke ta. Da haka suka yi godiya ga matashin nan da Baba Jaku Suka dawo tashar jirgin ruwa. Suka nuna hoton Mansura ga duk masu abin ruwan. Ɗaya daga cikinsu ya ce, tabbas yau da safe ni na ɗauki matan nan har da goyonta. Ina ka kai ta? Filin jirgi na can cikin gari, na ji tana cewa mai motar da ta tsayar bayan na sauke ta. Filin jirgi kuma? Tabbas haka na ji tana cewa. To ina ga dai ranka shi daɗe, sai dai in ce Allah ya sa ka dace. Ni kam zan koma bakin aikina, cewar mai kwale-kwale. Ya kawo 'yan kuɗi ya bashi, ya mishi godiya suka rabu. Shi kuma ya nufi filin jirgin da aka sanar da shi. To, ni dai jarumi El Najib na ce Allah ya sa a dace. To masu sauraro, mu koma wurin Sadiya. Jirgin ya dire su a garinsu, kai tsaye ta tunkaro gidan Anti Kwalba, ba don komai ba sai don wayarta da ta manta, a inda suka rabu da Alhaji Kuda. Tun a filin jirgin ba don ya san inda ta yi ba. Hasali ma shi yana can yana neman ta a cikin dandazon fasinjojin. Ta shiga gidan Kwalba inda ta iske karuwan gidan a waje sun kewaye wata, yanda Kwalbar ke zazzaga ruwan rashin mutunci. In ban da kin raina arziki, sau nawa ina gargaɗinki ba a sakarwa maza jiki ba tare da shiri ba. In ma ba ki da tablet ɗin, ai ba kya rasa roba a jikarki ba. Saboda ki jawo mini sharri shine kika je kika yo ciki. Kika zo kina kelaya min amai ko? To buɗe kunnenki ki ji ni da kyau. Na rantse da Allah sai dai ki bar min gidana don ba zan iya jigilar kai ki asibiti ba. Tun da nake karɓar baƙuncin karuwai, ban taɓa cin karo da karuwa marar kwarjini ba irin ki. Ban taɓa ganin karuwa marar hasken kasuwa ba sai ke. Tun da kika fara karuwancinki har yau baki haɗa 5,000 ba. Kin ci kuɗin amai, kin ci na sabulu, bari a je ga hoda da jambaki. Amma shine saboda cigiyar sharri shine kika je kika yo ciki. To sai dai ki ƙara gaba ko ki koma tsoffinki da ribar barikin cikin shege. Da ma dai wasu kuɗin kirki kike kawowa, to da na ɗaure wa asara gindi na kai ki an cire cikin. To 5,000 har yau baki haɗa ta ba a jimlace ba. Bari in tsige kuɗi sama da 5,000 ɗin a cire miki ciki sam wallahi. Karuwar da ke ta sheƙa amai ta ɗago a wahalce ta ce, ki min arziki Kwalba, kar ki kore ni. Ki bari in sanar da shi wanda ya min cikin. In ya so sai mu je ya cire min. Kwalba ta katse ta da cewa, ke dakata. Aka ce miki bariki zaman aure ne da in miji ya zo za ka faɗa mishi damuwarka ya magance maka? Ai ba ka bariki take ba, sai kika sayar mishi. Ana me kuma za ki zo mishi da wani zancen wai ciki? Ai ko dadiro kuka ƙulla matsalar ki ce ba tashi ba. Don haka na baki minti 30 ki tattara duk wani abu da kika san naki ne ki ƙara gaba. Ina son filin ɗakin nan, ba zan taɓa barin wata shegiya ta haifa min ɗan shege ba, ehe. A'a Kwalba, idan kika yi mata haka baki kyauta mata ba gaskiya, cewar Awilu. To yaya kike so in yi mata ‘yan rainin hankali da har kike keta idona ki min ɗibar albarka? A'a, kar ki ce na yi miki ɗibar albarka, ai gaskiya ce. Idan yarinyar nan ta samo kuɗin wa ke karɓewa, ke ce fa? To don me za ki yi mata rashin mutunci? Ai wallahi sai dai ki san yadda za ki da ita. Ba zai yi ki ci moriyar ganga kafin ki yada ƙoranta. Ke da aka ta ƙaramar karuwa, bariki za ki nuna min? To a hir ɗinki na rantse da Allah idan baki taka sannu ba, za ki bi bayanta ku bar min gida. Yo sai me idan na bar gidan naki Kwalba? Wa ya rasa tsakanin ni da ke? Ke fa ke ƙaruwa da mu fiye da mu kanmu. Ita ma kilimar da kike son yi wa bariki don kin ga bata waye ba, amma ni na zarta sanin ki Kwalba. Eh ai gashi nan zaki nuna min ƙwarewar ki a bariki. Yanzu duk ku yi haƙuri dai, in dai batun ciki ne ni zan ba da kuɗi a je a zubar. Shikenan fakat, cewar Gantami. A'a ki barta ta gama zagina tunda ta zama cikakkiyar karuwa. Sadiya ta yi tsayi da ranta. Wannan rayuwar ake so a jefa ta, Allah ya tsare ta. Ai har abada ba ta fatan ƙaddara irin wannan. Ganin ba su san da zuwanta ba ya sa ta maganta. Allah shi kyauta. Suka juyo gaba ɗaya suka dire idonsu a kanta. A'a, oyoyo da mutan Dubai, cewar Kwalba. Sana da zuwa, ta taho za ta rungume ta, ta yi sauran ja baya. A'a, kar ki taɓa ni, don ni ina da tsarki. Me ke faruwa ne Sadiya? Kin fi ni sanin abin da ke faruwa. Wallahi na yi nadamar sanin ki a rayuwata. Na gode wa Allah da ya fitar da ni sharrinku. Don haka ba ni wayata, ita kaɗai ta kawo ni nan gidan. Ban san haka kike ba, da ban yarda da ke ba.
Kin ga, zo mu shiga daga ciki sai mu yi magana, in ji Kwalba. Ban zo don mu yi wata magana ba, wayata kurum na zo karɓa, ki bani kawai. Kwalba ta ɗauko wayar ta bata, ta ja akwatinta ta yi nufin ficewa. Kwalba ta ce, idan kin huce zan zo in ji abin da ke faruwa. Ba na buƙatar sake ganin baƙar fuskarki a rayuwata ko a lahira. Ki tsaya a wurinki, idan ko ba haka ba zan sa a yi miki ƙasƙancin da ba a taɓa yi miki irin shi ba a rayuwarki. Allah ya shirye ku ya shirye halinku. Ta ficewarta ba tare da ta sake jin ta bakin kwalbar ba. Sai dai ta rasa inda za ta dosa. Shin gidan inna za ta dosa? Baban ya sake yi mata wulaƙanci ko ko gidan anti za ta dosa? Ta rasa tudun dafawa akan wurin zuwa. Daga ƙarshe dai tattara mota ta hau don zuwa gidansu ƙawarta Mashida. Ta san mamar su Mashidar za ta tausaya mata sosai. To masu sauraro, mu koma dai wurin neman Mansura. Tabbas a yau wannan matar ta tashi a filin jirgin nan, sai dai gaskiya ban san ƙasar da ta nufa ba. Sai dai ta tashi kafin in tsinci sanarwar neman ta. Wallahi da na damƙe ta. Amma zo mu je, na san ba za a rasa sanin ƙasar da ta nufa ba. Wurin mahukuntan wurin nan suka kwasa suka isa ofishin darakto wanda ke da alhakin tantance masu zuwa da masu dawowa. Aka shiga bincike sai ga hoton Mansura ya bayyana a allon na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, da kuma sunan garin da ta tafi wanda zai ɗauke ta nan da awa 3 kafin ta sauka. Da a ce da wuri kuka zo da na taimaka maka, na kira waya na sanar da filin jirgin da za ta sauka cewar a riƙe mana ita. To yanzu ka makara don na san yanzu ta sauka. Wakilin sarkin ya ce, to yanzu babu yadda za a yi ni in isa can ɗin inda ta tafi ko Allah zai sa in dace? Eh to akwai yadda za a yi, sai dai kuma sai ya ɗauke ka tsayin wani lokaci. Tunda ka ga yanzu kai kaɗai ne mai shirin zuwa can, dole ne za a samu jinkiri. Amma da za ka bari zuwa safe, na san za a samu masu zuwa. Ya ce, ok, to babu damuwa. A take ya yi bukin ɗin komai. Ya kama hotel ya kwana. Washe gari jirgi ya ɗebe su suka dira garin birnin. Babban gari ne mai girman gaske. A take ya nemi gidajen TV. Ya ba da hoton Mansura don a ciki ta. Shi kuma ya bazama lungu da saƙo aikin nema. Sai dai shiru ko mai kama da ita babu wanda ya ce ya gani. Tsayin kwana 3 yana abu ɗaya. Dabarar da ta faɗo mishi ita ce ya sanar da duk filayen jiragen cewa idan Allah ya sa ta dawo da shirin komawa inda ta fito, koma zuwa wani garin daban, to su sanar da shi, su kuma riƙe mishi ita. Don haka ya rarraba lambar wayar shi. Don haka kunnen shi a buɗe, idon shi a buɗe, yana jiran jin kira an ce an ga Mansura ko kuma shi ya ido huɗu da ita. Don haka ya yi ta kutsawa cikin lungu da saƙo na garin birnin. Ni kuma jarumi El Najib na ce dai lallai Mansura ta gwara kan 'yan maza. To wai ma ku tsaya masu sauraro, me nufinta da guduwa da Yasmin ɗin? Aini na ɗauka haɗa baki aka yi da ita aka karɓe Yasmin ɗin. To amma ga alama ba haka ba ne. Me manufarta? Ku dai kawai masu sauraro, mu dai bi 'yar gidan iko mu gani. To masu sauraro, mu koma ɓangaren su Abdullah. Yaya uncle, an dace kuwa? An dace kuwa Mahi, sai dai me ya haɗinka da karuwa? Suka zaro ido shi da Abdullah. Karuwa kuma uncle? Sosai ma kuwa, domin kuwa na sa an bi ta an ga kuma inda ta shiga. Gidan karuwai ne, haka kuma shi wanda suke tare ɗin cikakken manamin mata ne. Zufa ta karyo mishi, yaushe Sadiya ta zama karuwa? Kai, yana kokonto akan haka. Ya dubi uncle ɗin ya ce, yanzu uncle zan iya sanin gidan da ta shiga ɗin? Me zai hana? Sai dai zan yi muku nasiha da ku ji tsoron Allah. Ku bar ganin kuna da kuɗi har ku buɗe tashar baɗala. Ku kame kanku, babu inda arziki ke yaɗuwa matuƙar ana yin baɗala, wato zina. Idan har haka ne, ku ƙara aure mana. Mahe ce, uncle, wallahi ba manufarku kenan ba. Matar aure ce, shi wannan abokina ne, matar shi ce, ni na ganta a can Dubai. Shi ne na kira shi saboda na san matar shi ce. Shi ne ya sanar da ni sun rabu amma yana so ya san inda take. Ka ji dalilin nema. Oh, to ai na ɗauka giyar kuɗi ke ɗibar irin na matasan masu kuɗi. Har za ku buɗe fejin bariki. To babu damuwa, bari in sa a kai ku gidan. Ya kira wani matashi ya ce ya kai su inda ya ga matar nan ta shiga. Iro ya shiga gaba suka isa gidan Kwalba. Kai tsaye suka shiga inda suka yi arba da.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.